A karantar wannan na Fatima alaihi salatu wassalam, kai abinka domin neman yardan Allah subhanahu ta'ala, domin shi ke bayar da yarda. Har nake cewa a karantar wannan na Fatima, to idan ba za ka cire ma wani matsala ba, kada ka zabka mishi wani matsala. Idan ba za ka cire ma mutum matsala a rayuwarsa ba, to kada a ƙara mishi, domin ba karantarwarta ba ne. Mu duba mu gani ko a misalai na bayin Allah wayanda suke ahalinta, irin su Imam Khomeini da kuma nan kuma irin su Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Mu duba mu ga a karantarwarsu mutane ne masu tausayi, masu ƙoƙari, suna tafiya da al'umma dukkaninsu. Kowane irin tunani kake da, a shirye suke su tafi da ku. Wannan shi ne ya nuna cewa lallai wannan suna bin tafarkin Sayyida Nana alaihi salatu wassalam, domin a rayuwanta ita kamar malama ce, ita malama ce wadda ta tafi da kowa, kowa nata ne. Sannan kuma ta yi ƙoƙari ta ga cewa a addu'a ma fa a ƴaƴanta fa aka ce sukan ce umma idan ta tara su ta ce sai ta ce to umma yau me za a yi, sai ta ce addu'a. Addu'a kuma fa makwabta ake ta taimaka da mutane, makwabta a duba gidajen can a yi musu addu'a, a duba makwabta can a yi musu addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta ma mutane bayan Allah addu'a. So nawa muke da makwabtan mu addu'a? So nawa muke tausaya mu junan mu? To a karantar nan na Fatima alaihi salatu wassalam, sabiquna ila magfiratin min rabbikum, kowa ya nashi ƙoƙari domin samun rahama ga Ubangiji, babu gasa. A karantar wata babu gasa, sai dai in kai da karan kanka ka kirkiro abinka ko kuma ke kika kirkiro abinki. Allah subhanahu wataala ya yi maka wani ijaba, abinda muka sani a karantar wanta kenan. To shi yasa nakan samu in ta damuwa ta to da wani me zan ce a kanta. Idan aka ce za a yi magana akan tsalkoyi ne ta wannan sai manyan malamai. Sai dai kawai mutum ya duba ya ce to tana da tausayi ga juna, tana da tausayawa, tana da son bayan Allah duk inda suke, ba ta kuma son ta ga mutum ya bata. A haka take ta jan bayan Allah, haka take ta jan bayan Allah, ta zama rahama. Sannan kuma na Fatima ita cewa ita ce wannan wanda aka ce a tarihin annabawa, mu duba mu gani annabawa ana ta ba su magada, ai ana ta ba su magada, ana ta ba su magada, amma magada mafi yawa ai maza ne ko? Za mu ga magadan na Fatima alaihi salatu wasallam, annabawa da dama maza ne, Annabi Ibrahim ne, Annabi Musa ne, annabawa da dama sai ka ga wanda suka zo bayan su ko kuma wanda suka ma a ce a duniyar gaibu na Ubangiji, ita ya ganin kanta wata irin halitta ce wadda Allah ta'ala ya ɗaukaka ta, ya girmama ta, ya kuma shirya cewa zai ma mutane rahama a sabili da ita, kuma za ta zama fansa, masoyanta za su zama, ita za ta zama fansa ga masoyanta. To mu duba mu gani idan har Allah ta'ala ya ba mu iko mu samu kanmu cikin masu son na Fatima alaihi salatu wassalam, to ai sai mu ta godiya ga Allah. Domin son ta kawai rahama ne, ta yi wani na ta bai ma san ta ba, ko kuma wani ya ce yana son annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, amma kuma bai damu da iyalan gidan shi ba. Alhali kuma an ce ko a hankali baya kamawa ka ce kana son ɗan adam amma kuma ba ka son 'ya'yan shi. Ya kama hankali a ce ana son mutum amma ba a son 'ya'yan shi. To haka bai kama hankali ba. Idan har muna son annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata a ce muna son zuri'ansa. Suka zama link, suka zama gada. Aka ce Nana Fatima ita ce gada wadda ta haɗa annabtaka da imamanci. Domin daga zuri'anta ne aka samu waɗanda suka ci gaba da wannan tafarki wanda babanta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa. Daga cikin zuri'anta ne aka samu. So Nana Fatima ta bar mana misalai da dama a rayuwarta. Ata tana da juriya, tana da haƙuri. Hakurin nan ya danganci ina ne Allah ya jarabci mutum. Amma a koyarwarta ta nuna cewa mutum ya zama to mai haƙuri a cikin wahala, a cikin wani tsanani, a cikin zulumi, mutum ya zama mai haƙuri. Ha a cikin wani faɗan da take cewa mutane su zama masu haƙuri domin su ribanci 'ya'yan haƙuri, abinda ake ce ma fruits na patient, su ribanci 'ya'yan hakurin, su ribanci kamar fure na haƙuri. Domin Allah subhanahu ta'ala shi yana iya jarabta mutum ta hanyar da ya ga dama. Kowa shi ya san wace irin hanya Allah ya jarabce shi. Wasu bayan Allah za ka ga yadda Allah ta'ala ya jarabce su ba a ɓoye yake ba.
A bayyane yake, kuma suka yi haƙuri. Wannan koyi ne da tafarkin na Fatima alaihi salatu wassalam. Wasu kuma ba a san jarabawa su ba, kila ta rashin lafiya ce, kila ta wani dai yanayi janibi ne na rayuwa, amma kuma masoyan Nana ne su kuma suka yi haƙuri akan wannan. To a karantarwarta akwai haƙuri, mutane su haƙuri. Haƙuri kuma shine yarda da musibar da Allah ta'ala ya saukar maka da kuma neman Allah ta'ala ya yaye mana shi. Wannan shine haƙuri. Sannan kuma ta koya mana abin da ake ce masa sadaukarwa, kada mu zama to masu son kai, ko in ce ta kalmar Sayyid Ibrahim Zakzaky, ninanci. Ninanci, mu zama to kamar 'yan Najeriya. Ai mun ga son kai a Najeriya yana daga cikin abin da ya janyo miliyoyi al'umma cikin masifa, ko? Kamar ƙasar nan da muke ciki, ai ba za mu ce Allah bai azurta mu ba. Allah ta'ala ya azurta mu. Duk abin da Allah yake ma ƙasa, ya yi ma wannan ƙasan baiwa ta hanyar me? Ta hanyar albarkatu dai, arziki dai, ko? To Allah ya bayar. Amma sai kuma me? Aka samu mutane masu ninanci, sai suka jefa al'umma cikin wani irin hali na talauci da yunwa, wanda da sun so ba za su jefa mutanen ciki ba, amma saboda mugunta sai suka jefa ciki. Wannan kwata-kwata ba karantarwa ba ne na bayan Allah. Su suna ma nema ne waye ne baya da su bashi. Idan kuma ka zo ka roƙa, ba za a hana maka ba. Sannan kuma Nana ta nuna mana ɗan adam yana da kima a karantarwarta. Idan ta yi baƙi, yadda take yi, yadda take cewa 'ya'yanta su yi, ta nuna cewa ta gaskata ayan nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ɗan adam yana da karamci. Allah ya halicci ɗan adam ya yi masa karamci. Har ake cewa a wani nasiha da sai Ibrahim Zakzaky yake cewa da ka kashe rai, an ce gara ma ka rusa Ka'aba. Da ka kashe rai gara ka rusa Ka'aba, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da Ka'aban shi, amma rai idan ka rusa ma Allah shi ba zai dawo ba, kuma ruhun ya tafi. To gara ma in ka taɓa Ka'aba ai za a iya gyara shi. Ya nuna gayan kima ɗan adam. Wannan kuma karantar wannan na Fatima ne cewa mutane suke cewa hijabin yana da sirri. Wani bawan Allah yana cewa mu duba Ka'aba ma tana da hijabi, ko ba ku ganta ba? Ka'aba tana da lulluɓi. Duk wani abu mai daraja yana da lulluɓi. Ake cewa ita ma na Fatima ita ma haka, wannan lullubin wani sirrinta ne. Shi yasa ake sa mata su yi koyi da shi, domin shi ne darajarsu. Duk wani abu mai daraja akan killace shi ne ai. Ba zai yiwu kun sa abin da ake ce ma diamond, ga bayan Allah da suka yi waƙa sun ce na Fatima kamar diamond ce, ko? Ko kuma a ce wani gold haka, za ku gan shi a yashe? Ai killace shi ake yi. To shi yasa ake cewa shi ma hijabi ya zama ko a ina muke mu ringa ƙoƙarin kamanta hijabi. Domin shi ma hijabi yana da nashi wani sirri, kuma ɗabi'a ne da kuma abin da Nana alaiha salatu wasalam ta ɗauka a ibada. So ya zama to mun ɗauke shi a ibada, muna yi ne kawai ne shahararra ce a ibadanta. Mala'iku ma sun san da zaman ibadanta. A iliminta ma shahararra ce. A tausayawanta ga al'umma babu kamar Nana Fatima alaiha salatu wassalam. Shi yasa ake cewa duk wanda Allah ta'ala ya sanya mishi santa a cikin zuciya a tsakani da Allah, to lalle ka yi farin ciki, ka yi farin ciki, ka samu babban rabo. Saboda akwai waɗanda kwata-kwata kila har su bar duniya ba za su ma taɓa tunani a kanta ba. Ba za su ma taɓa tunani a kanta ba. Amma akwai kuma bayan Allah wanda suke mata hidima, kuma suke mata hidiman nan ba don neman ijara daga bin adamomi ba, a'a, domin son ta da kuma neman ijara daga Allah, kuma za su samu sakamakon su a wurin waɗannan bayan Allah, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ganin kamar ban ci lokaci ba kuwa?
Insha Allah, malama.
Da mugunta da tunanin wani. Mu yan adam ne, ko ya aka samu ba za mu iya tafiya, dole mu tafi da junanmu a haka. Mu yan adam ne, duka muna da nakasi. Yan adam ne, mu muna da nakasi. To amma idan muna ta ƙoƙari ya zama da dai za mu rinka tsarkake, muna ƙoƙari inda zuciyarmu, to shi ne zai sa mu samu natija. Da fatan nasiha da na yi muna zai zama ta mai amfani gare ni da gare ku, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu wata rana inuwar na Fatima alaihi salatu wassalam tare da manyan bayin Allah sa. Allah ta'ala ya ƙara ma bayin Allah irin su Sayyid Ibrahim Zakzaky lafiya, wanda aka zalunce su a ƙasar nan da iyalinsa wanda aka kashe mata 'ya'ya, ana ji ana gani aka zalunce su, aka sa su a cikin wani hali, amma a haka Allah ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa su da bashi hasken su alfarman Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.